إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Ai kawai. يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. آه الذي أسسه بمحاسن سلم الكريم بها وعلي مولا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقد قال سليمان عليه السلام: لأطوفن الليلة على 100 امرأة أو 99.
Hakika Annabi Sulaiman ya faɗa alaihi salatu wassalamu yana cewa wallahi sai na kewaye a wannan dare a bisa mace 100 ko ɗari ba ɗaya daga iyalinsa.
وإنه فعل ذلك.
Kuma aka ce sai da ya aikata haka. A dare guda sai da ya kusanci iyali har daga cikin iyalansa har guda 100 ko ɗari ba ɗaya.
قال ابن عباس:
Ibn Abbasin ya faɗa.
كان في ظهر سليمان ماء 100 رجل.
A tsatsan Annabi Suleiman Ubangiji ya tanadar masa ruwan namiji guda 100.
وكان له 300 امرأة و300 سرية.
Surriyatin.
سرية.
Shi Annabi Suleiman yana da matar aure, yana da matar aure har guda 700. Matansa na aure ba kwarakwaran ba, matansa na aure mace 700. Kwarakwarai kuma su ne surriya. Kwarakwarai su kuma 300. In aka haɗa Annabi Sulaimanu matansa tsakanin matar aure da kwarkwara yana da mace 1000 ke shi shi kaɗai. Gari gari guda. Sallallahu alaihi wasallam.
وأتى النقاش وغيره 700 امرأة و300 سرية.
Mallan da ƙashi ya haikoto da waninsa cewa Annabi Sulaimanu yana da macen aure har guda 300 da kuma kwarakwarai wato 700 matan auren, kwarakwarai kuma 300.
وقد كان لداود عليه السلام على زهده وأكله من عمله 99 امرأة.
Shi ma Annabi Dawudu mahaifin Annabi Sulaimanu, wato tare da irin tsananin zuhudin Annabi Dawudu alaihi salatu wassalam, amma Annabi Dawudu ya kasance Annabi Dawudu tare da tsananin irin zuhudin da aka san shi da shi, da kuma cewa wato annabi ne wanda ya taƙaita akan iya sana'arsa kurum, mai sana'ar hannu ne, mai ci ne da guminsa. Da aka shi annabi Dawudu maƙeri ne, maƙeri ne shine sana'arsa. To tare da haka cewa da gumin kansa yake ci, abin da ya sana'anta ya ƙera da ƙiran nan shi zai sayar, in ya sayar daga abin da ya samu na ribar a ciki zai ci da shi da iyalinsa, amma tare da haka yana da mace ɗari ba ɗaya. Da wannan sana'a ta ƙira kuma yake riƙe da su, yake riƙe da kansa.
نعم. وتمت بزوج أوريا 100.
Kuma matan Annabi Dawudu sun cika 100 cif A lokacin da ya auri matar sahabinsa Huriya.
وقد نبه على ذلك في الكتاب العزيز بقوله تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗakar a bisa wannan yawan matan na Annabi Dawud a cikin littafin sa mabuwayi, inda Allah yake cewa:
إن هذا أخي له 99 نعجة.
Mala'ikun da suka zo suke zaurance, wato suka yi wasan kwaikwayo a gaban Annabi Dawud, sai ɗayansu yake faɗa da ɗayan cewa wannan ɗan uwana ne, yana da busashe wato har guda 100 ba ɗaya.
وفي حديث أنس.
A nan ishara ake, hannunka mai sanda ake wa Annabi Dawud zuwa ga matansa. Wannan busashen ba busashe ake yi ba, a hakika su zaurance ne aka yi shi. Ana ishara ne zuwa ga matan Annabi Dawud din alaihi salatu wassalam, wato 100 ba ɗaya.
وفي حديث أنس.
Ana ba shi darasi akan hikayar, wato hikayar da ake cewa ya nemi idan shi almajirin nasa ya rabu da matarsa, yana so shi ne zai aure ta. Shi ne suka zo suke masa wannan wasan kwaikwayo, aka ladabtar da shi, aka nuna masa cewa wannan bai dace da matsayinsa ba. Shi da Allah ya ba shi mace 100 ba ɗaya, ina shi ina wayoyin kuma wata mace ƙwaya ɗaya, matar ne mai mace ɗaya. Da wanda wannan magana ce mai rikitarwa, mai rufin gaske, mai kuma faɗin gaske, amma yanzu ba a kanta muke ba, muna nan tafi zuwa gare ta insha Allah. Sai mun zo kisimi na biyu insha Allah. Allah ya raka ya kai. To, insha Allah, wanda kuma yake gaggawar kafin Allah ya kawo mu, to sai ne karatun shekarar ta wuce. A shekarar ta gabata muka yi wannan misali. To, masha Allah. Amin.
وفي حديث أنس عنه عليه السلام.
Ya zo a cikin hadisin sai na Anas wa shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
فضلت على الناس بأربع.
Shugaba ya ce Allah ya fifita ni a bisa sauran mutane baki ɗayansu da al'amura guda huɗu.
بالسخاء.
Ubangiji ya fifita ni burbushin mutane da kyautayi, babu mai kyautar hannu irin Sayyidina Rasulullahi a dukkan halitta.
والشجاعة.
Ubangiji ya fifita ni da sadaukantaka, babu sadauki irin ma'aikin Allah.
وكثرة الجماع.
Sannan Ubangiji ya fifita shugaba sallallahu alaihi wasallama da cikakken ikon yawaita kusantar iyali.
نعم. وقوة البطش.
Sannan kuma a fagen daga Ubangiji ya fifita shugaba da ƙarfin damƙa. Ba mai ƙarfin damƙa a fagen yaƙi kamar ma'aikin Allah.
وأما الجاه فمحمود عند العقلاء عادة.
To, an fita daga batun aure.
نعم.
Muna nan dai a cikin wannan kaso na biyu. Mun fito daga kaso na ɗaya inda aka magana akan al'amuran da wato nagarta da kuma yabo suna tabbata a cikinsa a cikin karanta shi. Muka shigo kaso na biyu inda yabo da nagarta da kirari suke tabbata a cikin wato yawaita wannan ajin. Abin da yake a wannan ajin shi yawaita shi ake so a yi. Shi ne aka ɗauko fannin aure aka yi wannan shimfiɗa takaitacciya a kan aka ba da waɗannan misalai takaitattu. Ya ma fita ma tun ma ba ma a kan shugaban sallallahu alaihi wasallama, ya ɗan yi shawagi ma a cikin ma annabawan Allah da suka wata bakin Allah sallallahu alaihi wasallama, don ya tabbatar da wannan ɗabi'ar da halayyar ta ma'aikin Allah ta yawaita aure da kuma yawan kusantar iyali shine wato halin girma, shine halin nagarta, shine halin yabawa, shine halin da za a jinjina a kai. Bayan ya tabbatar da sifantuwar shugabanmu da wannan, kuma ya ba mu su misalai na annabawa ma da suka gabaci ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma ya toshe bakin duk wani mai tsurtsuma da zai magana akan cewa to ai an samu karo kenan tsakanin zuhudun ma'aikin Allah da irin wato Halayyarsa da aka san shi da ita ta yawaita iyali, yawan aure. Shi ne ya nuna mana ai ga wasu annabawa ma a gabanin ma'aikin Allah wanda in ka gwada ma da ma'aikin Allah, ai shi ma'aikin Allah ma bai tara iyali ba. Da yanzu ka ɗauko ko annabi Dawudin ka ɗauko wanda ya yi fice a cikin annabawan baki ɗaya da zuhudin, amma ga shi shi kaɗai mace 100 ce da shi ko 100 ba ɗaya. To ya za a gwada da annabin wanda shi mace 11 ce da shi? Da haka shi in za ka yi wata kankan ba ko wani giringiri shi a cikin yaya manzon Allah za a ce yana da zuhudu kuma a ce ya tara mata har 11, to ashe sai ka fara da kan annabi Yaqub, annabi Dawud, ga mai 100 ko 100 ba ɗaya. To ba ma a nan ma magana take ba, tafi ma kan ɗansa, khalifarsa annabi Suleiman, mai mace 1000, ya kuma za ka ce akan wani kuma annabin Allah ne, ba jidali, babu shakku. Wannan ne duk yana da tabbatar mana da abin da a kwanakin nan duk ne ta tarzawa ne ta gurzawa na tabbatar muku cewa tsarin Allah tabaraka ta'ala a tare da bayansa a fagen aure, Ubangiji ba ta kowace nahiya da Allah yake son a taƙaita yin aure. Ubangiji ba abin da yake so irin bayansa su yi aure. Auratayya, kamar da sai na Rasulullah yake faɗa, ta nakahu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wannan shine haƙiƙar shiriyar Allah da koyarwa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ina daɗa jaddada, ina daɗa nanatawa, wannan doka da ake so a yi ta a masarautar Kano a irin sigar da ake so a yi ta nan da sake kuma da gyara. Kuma ya zama dole musulmi mu tashi mu ɗaga tafukan mu sama mu roƙi Ubangiji kada Allah ya ba wannan doka nasarar ta samu kafuwa a Kano. Saboda in ta kafa a Kano, sharrin ba zai tsaya a Kano ba, duk sai ya game Najeriya. Kuma sharrin da zai biyo bayan wannan, Allah kaɗai ya san irinsa. Daga ‘yan dariyar da ya kamata na yi muku a can bayanan da ne na baya, kalma kurin ƙwaya ɗaya, batun a ce wai wannan magana matsalar iyakance shekarun aure, a ce sai yaro da yarinya sun kai wasu shekaru kamar shekara 18 sannan za a iya ɗaura musu aure a cikin al'ummar musulmi. A yi dokar da duk uban da ma ya aurar da ‘yarsa ko ɗansa ba cika shekara 18 ba, ya zama a hukunta shi, ya zama kurkuku shi ne makomarsa. Bayan bai saba Allah ta ko'ina ba, bai saba ma'aikin Allah ta ko'ina ba. To akwai abin da masu ƙoƙarin kare wannan doka suke na cewa ai matsalar ta zancen rashin ƙayyade wannan ba matsala ce ta saɓani. To magana ingantacciya, babu wani saɓani a musulunci a wannan matsala. A batun iyakance ko ƙayyade shekarun aure babu wani saɓani a musulunci. Malaman nan ƙwaya biyu rak da na ambata muku, da Ibn Shubruma da Abubakar Al-Asamu, su kaɗai a gaba ɗayan malaman musulunci su ne masu wannan fitar ƙafa. Su kaɗai suka ratse gabaran abinda malaman musulunci baki ɗaya suka yi ijma'i a kansa. Yanzu kuma za ka ƙirga malaman musulunci da muke da su magabata daga zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a taƙaita ma a ce har zuwa zamanin mujaddidi Shehu Usman ibn Fodi, malami dubu nawa za ka samu in ba su kai miliyan ba? Ina jin daga zamanin shugaba zuwa zamanin mujaddidi Usman ibn Fodi ba za mu gaza samun malami miliyan ba, wato dubu sau dubu. Malami cikakke wanda ya amsa sunan malami a cikin wannan al'umma ta ummatu Muhammad, ba na jin za a gaza samun malami miliyan guda daga zamanin ma'aikin Allah zuwa zamanin mujaddidi Shehu Usman ibn Fodi. To a cikin dukkan wannan zamanin da nake muku magana, babu wani malami da ya faɗi wani akasin wannan abin da na gaya muku, sai Ibn Shubruma, sai Abubakar Al-Asam. To yanzu in ka ƙirga malami mutum miliyan guda, aka samu wasu mutum ƙwaya biyu rakin Suka yi wata magana. Yanzu ka isa za ka fita gaskiya, za ka yi adalci, ka ce an yi saɓani? Ina zancen saɓani a cikin nan? Miliyan ta haɗu a layi guda ƙwaya biyu rak su zama saniyar ware, kuma sannan a ce an yi saɓani. Ai in wannan matsalar ta zama saɓani, ashe babu wani ijma'i a musulunci. In dai ya zama wannan matsalar aka ce akwai saɓani a cikin ta, to wallahi babu ijma'i a musulunci. Dan ba za ka samu ma matsalar da malamai suka yi ittifaƙi ra'ayinsu ya zo ɗaya akan ta irin wannan matsalar ba, babu a musulunci. Dan sauran masailin da malamai ba su yi saɓani a cikinsu ba sai abin da yake ya kai haddin nassi, irin aqimus salata, farillancin sallah, farillancin zakka, hajji, azumi, tauhidi. Su ne kaɗai abin da babu wani malami da yake da saɓani a kan cewa farilla ne. Amma ni ban ga wata matsala ma da malaman musulunci bakin su ya zo ɗaya, a Shafi'iyya haka take, a Malikiya haka take, a Hanafiya haka take, a Hanbaliya haka take, a Zahiriya haka take, a ko'ina haka take kamar wannan matsala. Wanda kuma ya ce akwai saɓanin haka bayan ɗan Shubruma da Abubakar Al'asamu ya kawo su a ciki. Ba a soma bullo da musulunci da musulmi wannan saɓani ba sai da Bature ya zo ya ratsa yana shi al'ummar musulmi, ya shigo da shekartakunsa cikin al'ummar musulmi. A sannan ne in za ka samu 'yan malam fadan da za ka samu waɗanda suke ƙoƙarin inda menene baki ya karkata ya zama yawu ya zuba ta nan, inda suka ga hukumomi sun karkata su dinga ƙoƙarin su yi babban kiya, su yi gurgurin a cikin addini, su ƙarfafi hukumomi da masu mulki na musulmi. Amma waɗannan zamanin duk da suka bada babu wani zance na biyu. Wannan magana ita ce ƙwaya ɗaya tak. In ka ɗebe wannan ƙwaya biyun rak a cikin wannan dubun dubata ta ulama ummati Muhammadi, za ka zanta a ce saɓani, babu saɓani, babu shi sam. Kuma kamar da nake faɗa, wannan mas'ala in aka tsaya aka dube ta sosai, za a ga kurin tasiri ne na Turawa a kullum yake daɗa ƙarfi cikin al'ummar musulmi. Mu ma yanzu abin ya tarar da mu. Kafin mu duk ya mamaye ƙasashen Laraba. Yanzu ƙasashen Laraba nan mafi yawancinsu baka isa ka auri mace biyu ba. Tuni sun hana ta, sun bi ta Bature. Kuma ƙasashen Laraba da dama an yi dokoki da aka iyakance shekaru. Ƙasa-ƙasa, wannan ƙasa ta ce shekara 15, wannan ƙasa ta ce 17, wannan ta ce 18, wannan ta ce 20, haka haka kowaɗanne suka zaɓi son ransu, suka yi dokokin daidai da son ransu. To mu ne Allah ya kiyaye wannan lamarin har zuwa yau bai tsallako mana ba. Amma yanzu ga shi wasu suna gidan za su rakito wannan musiba, mu ma su kawo mana ita. Ina fata Allah ya nusar da su, Allah ya ganar da su, su da kansu ba tare da wata hayagaga ko kai ruwa rana ba, ya zama masu wannan yunkuri su da kansu Allah ya ganar da su illarsa, su haƙura su janye da kansu. Amma muddin ba a janye wannan yunkuri ba, to lallai tun daga yanzu ma ko an janye ko ba a janye ba, ina kiran musulmi baki ɗaya zuwa ga lamarin nan a tare shi da addu'a. A tare shi da addu'a. Kar ku da wannan lamari. In ya tabbata musiba ce ba ƙarama ba ga musulmi a ƙasar. Rigakafi kuma ya fi magani. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tun daga yanzu ina fara kira ga gwamnatin jihar Kano, ga 'yan majalisa na dokoki na jihar Kano. Muddin wannan sabon kundin doka da ake so a gabatar da shi, muddin ba a yi wannan gyare-gyare da muke neman a yi a ciki ba, wannan doka ta zo gabansu a burkice a yanda take ɗin nan, to ina kira gare su da ƙaƙƙarfar murya su yi ƙoƙari su yi fatali da dokar, kar su karɓe ta. Da muguwar rawa gara kin tashi, da ai wannan gyaran gangan auzunawa, gara an bar dokokin da yanzu a ci gaba a yi ƙoƙari Ai ba gaza suka yi ba dokokin, aiki da su, a tsaya a aiki da wanda ake da su na hannun ma. A aiki da na hannun. Mataki na biyu kenan. Mataki na uku kuma ba na fata la ƙaddarar Allah, in har 'yan majalisar suka kuskura wannan doka a yanda take da wannan ɓarna suka karɓe ta akan haka, kuma saboda wani dalili wanda watakila mun ba mu san shi ba, suka yadda suka karɓi wannan doka a haka, kuma suka yadda da ita a haka, to ina fata shi mai girma gwamnan Kano kai ya kuskura ya sa wa dokar hannu. Mataki na uku. Mataki na huɗu, kai in ma ta yi turmin danya, gwamnatin Kano baki ɗaya ta yarda ta karɓi wannan doka a yanda take, kuma ba a zazzare waɗannan illoli da aka shigar da musulunci a ciki ba, to ina kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya su yi amfani da ƙuri'unsu su yi kishin addininsu. Wanda duk zai goyi bayan wannan doka a Kano, to ƙuri'arsa ba ta mu ba ne, ƙuri'ar mu ba ta sa bace. Musamman mata, kar mata su kuskura a ruɗe su, a yaudare su, a yi musu zaƙin baki, a nuna kamar wani haƙƙi ko ‘yanci za a ƙwato musu. Su za a tsindima a cikin kwazazzaban a baro. Yanzu a halin yanzu ƙofa tana buɗe, ba ƙaidi, ba waigi, ba takunkumin. Yanzu ‘ya nawa take zaune a gaban iyayenta ba ta samu aure ba? Yanzu iyaye da dama suna nan suna kukan ‘ya'yansu ba su samu aure ba. Sau da dama kan kawo addu'o'i wajen mu, ana roƙon mu taya da addu'a Allah ya kawo mazajen aure. To yanzu muna cikin wannan, yaya kuma kuke ganin aka zo aka takure ya zama ba auren mace fiye da ɗaya? A yanzu ma ana ba auren ne tun daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu ana yi ba. Kuma da talakan da mai kuɗin yanzu duk suna yi. Yanzu aka zo ta kan wannan doka aka tsananta, aure zai zama sai kana da kuɗi za ka yi shi. Ka ƙara kuma ya zama wato sama da ɗaya, daga biyu zuwa sama, sai ka zama hamshakin miloniya sannan za a baka damar kai wannan. To ya kamata a yi wannan tambaya. Ko da ke ba za mu ɓata lokacin mu ma yanzu da wannan ba. Da an gama magana Malam Abubakar yake. To an mutum yana miloniya, doka ta ba shi dama ya auren ko ɗayan ko biyu ko uku ko huɗu, kuma yana nan kuma sai ya talauci. Za kuma a yi wata dokar ne ta cewa kuma mazajen da suka talauce su ma kuma doka ta sakar musu matan. To wannan kenan. Yanzu ka dubi kamar matsalar nan ta ƙayyade shekaru, ba mu da wata matsala game da wannan matsala. Ba wata matsala ce a cikin al'umma wacce ta kai haddin da har za a ce sai an mata doka ba. Mutum nawa ne a cikin al'ummar musulmi a yau suke aurar da 'ya'yan nasu kafin balaga? Guda nawa suke? Ƙarancinsu ya ƙaranta. Ina ƙalubalantar su yi census a cikin aurace-auracen da ake a cikin al'ummar tamu a masarautar Kano. A yi census. Yarinya nawa ce ake aurar da ita kafin balaga, nawa kuma ake aurarwa bayan balaga? Su ji. Mu ma ɗin nan mu ma mun so ba aurarwa. Duk sai da namun suka isa auren duk muka aure, sai da suka balaga duk muka aure. Kuma duk haka ake yi. Allah wanda a yau zai aurar da yarsa ba ta balaga ba. Allah wanda zai aurar da yarsa. To me dalilin a doka? Karan tsaye kurin da shari'ar musulunci? A da an ce mana ai wannan shi yake jawo yoyon fitsari. Ai auren wuri ne yake jawo, auren wuri ne yake jawo, auren wuri ne yake. An cika duniya da wannan hayaniya da wannan maguɗi. Aka zo aka haɗa mu, aka ɗauko ƙwararrun likitocin, likitocin ma ba kowane likita ba, likitocin da wato specialist a gynecology, abin da ya shafi ilimin larurorin mata.
Likitoci masu karɓar haihuwa, kuma likitoci waɗanda suke da ƙwarewa ta musamman a fannin cututtukan mata, su aka zo aka kawo mana, aka ba su fagen. Wata 'yar a menene ya kuke kiran masu yaɗa wata manufa, wata 'yan propaganda Turawa ta tashi duk ta gama kalallame mu da propaganda ta Bature, duk ta yi irin shashi faɗin nata da ta yi ta gama. A biyu ke aka yi wannan majalisa kuma bai da mari'a. Bayan duk ta gama abin da ta yi na sa rai, likitocin na haƙiƙa suka taso. Likitan da ina jin ya haura shekara 20 a asibitocinmu, ƙwararre ne a fagen karɓar haihuwa, shi yake karɓar haihuwa ba yana cikin a dirazin ɗaura a sahun farko a ƙwarewa wajen wato kula da mata wajen haihuwa. Har wasu jihohin ake gayyatarsa, ake nemansa saboda ƙwarewarsa, ya je ya bayar da gudunmawa an samu lamarin haihuwa ya zo da rikici. Su suka taru suka yi magana da wani profesa, likita ne kuma profesa, shi ba dakta ne ma a likitancin ba, a likitancin ma shi profesa ne. Suka taso suka yi raga-raga da duk wannan baraɓa iya taɓa yi Allah. Suka fito da haƙiƙa yadda lamarin ta, suka ce auren wuri ba shi da wata alaƙa da ma ba wai auren wurin al'ummar take ta yi kenan. To suka ce auren wuri ba shi da wata alaƙa da zancen yoyon fitsari. Suka ce yarinyar da a tsarin Allah, yarinyar da har za ta iya ɗaukar ciki to za ta iya haife shi. A yanda Allah ya tsara a tsarinsa, wacce ba za ta iya haihuwa ba, ba za ta ɗau ciki ba. Wacce duk har ta iya ɗaukar ciki to Allah ya shirya mata yadda za ta iya fito da shi. In ji likitocin suka tabbatar, suka ce abin da yake tasiri a wannan yawan yoyon fitsari, matsalar da ake samu ta haihuwa, suka ce ai su suke lamarin, su suke karɓa haihuwa, su suke ga waɗanne irin mata ne suke haihuwa suke samun yoyon fitsarin. Suka ce waɗanda ma ba yara ba sun fi samun matsala. Suka ce ba matsalar shekaru ce ba, matsala ce ta talauci. Ku karkaɗa kunnuwan, matsala ce ta talauci da ya mamaye al'ummarmu. Matanmu da dama a yanzu ba sa iya samun cikakken abinci mai gina jiki irin wanda mace mai juna biyu take da buƙata zuwa. Akwai sinadarai na musamman waɗanda Allah ya tsara ya tanada, dole sai da su mace za ta haihu lafiya. Duk macen da ba ta da ire-iren waɗannan sinadarai, komai girmanta, komai shekarunta, komai girman jikinta, in ba ta da wannan sinadarin, in ta zo haihuwa sai ta samu matsala. Kuma komai ƙanƙanta ta, in ta samu kulawa, ta samu gata, ya zama tana da wannan cikakken sinadarin, suka ce lafiya zaman za ta haihu. Suka fito da alƙalma ba ma a nan Najeriya ba, hatta a ƙasashen kafircin ma da suke turo mana waɗannan karnukan farautar nasu. Suka gaya mana hatta a can ana haihuwa wurin, ana auren wurin a Amerika. Suka ce ba ma inda ake auren wurin a yau irin Amerika. Da haka kuma ta fi ko ina haihuwar wurin ita Amerika. Amma ba sa samun wannan matsala, suka ce saboda ba su da matsalar talauci irin wancan mu yanzu muke da ita. Matansu suna samun kulawa daga inda aka ce mace ta samu juna biyu a Turai ko Amerika, za a ware mata likita na musamman mai kula da ita tun daga watanninta na farko har sai an ga ta haihu lafiya. Ana ta mata gata, ana ta tararrabata, ana abin nan. To da haka idan magabatanmu suna so su yi wa al'ummar mu gata a daina yoyon fitsari, to su kau da talauci a cikin al'ummar mu. In suna son haka, ala aƙalli su wani tanadi a asibitocinmu ga matanmu masu haihuwa. In sun zo asibitin, ya zama su dinga samun wani tallafi da kulawa daga gwamnati, daga masarautar Kano ɗin. Su dinga samun wata kulawa ta musamman yadda za su samu wannan cikakken sinadarin.
Wannan shine, amma a daina a barin jaki ana dukan taiki. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wannan ita ce magana ta haƙiƙa. Amin. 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 Mu yanzu daga dokoki, in za a yi wani wasu sababbin dokoki na zamantakewa, kafin ma doka, ni yanzu kira nake daga masarautar Kano har zuwa gwamnatin Kano da sauran masu hali a Kano, su haɗa ƙarfi waje guda su fito da wani program na ƙoƙarin kula da matasanmu, ƙoƙarin tarbiyyantar da matasanmu, ƙoƙarin dakushe lalacewar tarbiyya da gurɓacewar tarbiyya a cikin matasanmu, ƙoƙarin yadda za a samu amsoshi gamsassu game da matsalolin nan na su Facebook, na su WhatsApp, na intanet da suke lalata 'ya'yan al'ummar musulmi a wannan lokutan namu. Yadda za a dinga wa matasan wani training, ana musu horo, ana wayar musu da kai yadda ba za su dinga sauƙin faɗawa tarkon kafirai da suke so su halakar da su ba cikin sauƙi. Kuma a dinga wajen da su irin yadda za su mori abin, su amfani wannan kafafe na ci gaba na zamananci akan abin da zai amfane su, ba akan abin da zai halakar da su daga duniyarsu har lahirarsu ba. A kuma yi program faffaɗa wanda a ƙarshe su samu horon nan, samu renon nan, kuma a samar da kafafe da guraben aiki a cikin al'umma. Wannan shine babban abin da muke kishirwa. Ba zo a yi dokar jambaki a ce miji sai ya sai wa matarsa jambaki da jagira ba. Ba a yi dokar da za a ce in za ka auri mace sama da ɗaya sai ka kowace sai ka tanadar mata da gida ba. Ko gida nawa manzon Allah ya gina? Ba shi ne mafi yawan ya fi kowa mata a wannan al'umma ba? To a gaya mana gida nawa manzon Allah yake da shi. A gida nawa manzon Allah ya zauna da matan nasa? Halifofin manzon Allah su ma duk ba ne mace guda, dukkaninsu gida nawa suke da shi? Shehu Usmanu gida nawa ya gina? Muhammadu Bello gida nawa yake da shi? Abdullahi ibn Fodi gida nawa yake da shi? Duk tun daga zamanin manzon Allah ba a san wannan ilimin ba sai a yau, sai a yanzu. Daga kan manzon Allah har zuwa kan magabatan mu duk ba a san cewa sai an yi gidaddadi sannan za a zauna da mata ba, gwargwadon adadin su, gwargwadon gidaddajin, duk ba a sani ba. Musulmin duk da suka gabata ba san wannan ba. Yanzu Allah ya kawo masa na musulunci. Amin. Amin. To, mu dai rufe wannan shafin haka. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Abin da duk ya farko dole sai ya yi ƙarshe. Kamar yau muke cewa Allah ya kawo lafiya, Allah ya kawo lafiya, Allah ya kawo lokacin ashafa lafiya. To ya kawo mun fara ashafa lafiya. Muna nan muna yin talami lafiya, kuma za mu yi katamar talami lafiya. Don haka Lahadi ta sama insha Allah ita ce take dacewa da cikar kwana 30 cif da fara wannan karatu mai albarka. Ni da yake na yi ku marmarin karatun, da ni ban so mu yi saukar ranar Lahadin ba. Amma sai na ga masu son a yi Lahadin suna da yawa. To da haka na sauko da kan nawa ra'ayin. Insha Allah Lahadi ta sama. Ranar Lahadi ta sama insha Allah za mu saukar wannan. Eh? A'a. Ya yi yawa. Sharɗi ai sai ta yawa. A bari Lahadi. Dai Allah ya mai nuna mana ita Lahadi. In ka ce Juma'a ya zama rana ita yau ke. Da haka Lahadi ta sama insha Allah ita ce za ta zama ranar wannan sauka. Kuma ga masu bin mu ta kafafen rediyo, saboda ana samun tazara tsakanin lokacin da ake sawo karatun da ainihin lokacin da ake karatun.
Masu bin mu ta rediyo zai zama insha Allah su sanarwar da nake musu cewa saukar Ashafa Lahadi mai zuwa insha Allah, wacce zai zama 10 ga watan 6 na Bature, wato 10 ga Jun. Nawa ga Ramadan kenan zai zama? Zai zama 25 ga Ramadan. Allah ya kai mu. Ranar Lahadi mai gabatowa ga mu na nan wanda muke halarci a makarantar Lahadi ta sama, ga masu bin mu ta kafafen yaɗa labarai Lahadi mai zuwa insha Allah ta'ala, wacce za ta zama daidai da 25 ga wannan wata mai alfarma na Ramadan, kuma daidai da 10 ga watan 6 na Bature. Allah raya mu a kai lokacin lafiya, Allah ya sa mu lafiya, mu gama lafiya, kuma irin karamci da gata da falala da Allah ya saba kowace shekara yana ruɓanya mana, yana ninninkawa. Ubangiji bana ma muna bara muna roƙo Allah ka ninninka ka ruɓanya amsa wanda ka adalta mana shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Kuma dai ina da nanata addu'a duk da za mu yi ta a ranar saukar insha Allah, za mu sake nanata a ranar saukar, musamman masoyan da suka ɗau gama da yaɗa wannan karatu a kafafen yaɗa labarai jiha-jiha, a bana ma har ya zama ƙasa-ƙasa. A sahun farko shi mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara jan gora. Muna godiya akan wannan karamcin da ake. Sannan kuma muna ƙara godiya ga mai girma Galadiman Dutse, wanda shekaru aru-aru yana wannan karamcin, yana hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada Allah ya gaji da shi, Allah ya ƙara masa ya ɗauka. Amin. Allah ya biya da muradinsa duniya da lahira. Haka na godiya tsantsantacciya ta musamman ga bawan Allah da yake ce da dukiya ba kuwa ana samuwa a ɗaya daga cikin shahararrun rediyoyi a wannan jiha mai albarka, Express, amma saboda bajinta ya yi ta ga Allah ne da manzon Allah, ba ma ya san ma a san kowa yake yi. Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma irin rabota da muka yi a bana, ba kuma a bana ne kurin ba, waɗannan masoya Ashafa da suke a ƙasar Amerika, waɗanda tun daga can suke aiko da kuɗi suke sawa a sai filaye a gidajen rediyo, wasu a nan Najeriya, wasu a Nijar, wasu a Ghana, haka haka sassa na Amurka suke saya ana sawo Ashafa. Ba bana suka fara ba, ba san sanda suka fara ba, amma aƙalla shekarar ta wuce ma sun yi haka. Bayan an sallace ni, ɗaya daga cikinsu ya zo har ofis muka gaisa da shi, ya zo iya mun da saƙonsu da jinjinarsu da kuma bayyanar da irin ƙaunar da suke da ita ga karatun da kuma ni da nake karatun. Zo muka gaisa da shi, a nan yake min bayani. To shi ne daga sannan da na ji haka na ce to ina so in Allah ya kawo lokacin ta dinga turo mana irin duk wata kafar yaɗa labarai da su suka biya suka sai wani fage da za a sawo Ashafa, su dinga turo mana don in dinga sanar da al'umma. Da aka zama bana an fara sanarwa kamar da aka sanar a baya. To haka na sauran 'yan uwa na jihar Zamfara da su ne suke ɗaukar nauyin ya su ya su Muhammadawa na jihar Zamfara suke kawo kawo mai 100,000, mai 10,000, mai 20,000, haka suke harhaɗawa su sai filin sawo Ashafa. To su ma duk Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yauƙaƙa arzikinsu, Allah ya ƙara buɗa musu, Allah kuma ya yawaita mana irinsu irinsu. Kuma ina godiya ta musamman da kuma addu'a ta alkhairi ga mai girma Sa'in Daura, Sa'in ko Walin Daura, Walin Daura, Alhaji Sani Bukhari, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin karamcin da ya gare ni da irin girmamawa da ya gare ni, Allah ya girmama shi ma, Allah kuma ya ƙara masa lafiya, Allah ya kyautata gabansa da bayansa. Ina kuma addu'a dukkan masoya da suka gabatar da ihsani da alkhairi gare ni, komai yawansa, komai ƙanƙantarsa, da wanda na tuno, da wanda na manta, da wanda ma ya yi a irin nasa fannin ma abun ma ban ma iya sanin yayin ba ko ban iya fahimta ba, da waɗanda suka yi ga umuman makarantar ta Ashafa Ko suka yi wa 'yan makarantar ta Ashafa, ko masu hidimar makarantar ta Ashafa, da waɗanda saƙon yana isowa gare ni ina sani, da waɗanda ma saƙon baya ƙarasowa gare ni, to Ubangiji duk kana sane da kowa. Ubangiji duka ina roƙon ka haɗa su a cikin wannan karamci naka faɗa, da wannan ƙasaita taka mara gege, musamman irin marka da kake ta karamci da falala a irin wannan wata mai alfarma da muke ciki.
Amin.
Da mu da su baki ɗaya, Allah ka sanya mu a cikin irin waɗanda wannan karamci naka yake lasarsu, yake mamaye su, yake lanyace su, yake gane su. Mu zama da cikin ‘yantattun bayanka a wannan wata. Allah ka sa wannan wata ba zai fita ba sai ka ‘yanta mu daga azaba. Allah ka sa wannan wata ba zai fita ba sai ka rubuta mu daga cikin ‘yan aljanna. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma Allah ka mulmule ladan baki ɗayan wannan faɗi tashi da muke yi. Ubangiji ka mulmule ladan baki ɗaya ka sa a mizanin sayyidina Rasulullahi. Ka kwaranyo shi zuwa ga mizanin Shehu Abdul Qadir. Ka kwaranyo shi zuwa ga mizanin Mujaddidi Shehu Usman. Ka kwaranyo shi zuwa mizanin Maulana Amirul Jeshi. Sannan ka kwaranyo shi zuwa mizanin Ummul Anwari wal Akhyari Sayyidatina Zinatuddin. Kuma ya nashe dukkanin sauran ƴan uwa da masoya albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. Amin.
وأما الجاه فمحمود عند العقلاء عادة.
To an gama da tattauna mas'alar aure da matsayin ma'aikin Allah a cikin aure da irin matsayi na dattako da ɗaukaka wanda Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi a fannin auren. To yanzu kuma za mu shiga wani abu wanda shi ma wato al'ada ta gudana akan cewa yawaita shi shi ma shi ne abin gira, shi ne kuma abin yabawa, wanda shi ne wato girma ko ɗaukaka. Girma da ɗaukaka.
فمحمود عند العقلاء.
Rashin ruwa? Allah ka shayar da mu, amma ba rashin ruwa ba ne. Lokacin Allah yana sassauta shi, yana jujjuya shi, yana jujjuya, ba rashin ruwa ba insha Allah. Amma Allah ka shayar da mu. اللهم اسقنا واشفنا وارحم موتانا واقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائج. Amin. Amin.
وأما الجاه فمحمود عند العقلاء عادة.
Amma ɗaukaka da girma waɗanda suke bayuwa zuwa ga alfarma, to abu ne abin yabawa a wajen ma'abota hankula.
عادة.
A al'ada.
نعم. وبقدر جاهه ذوه في القلوب.
Kuma gwargwadon irin ɗaukakar mutum da girman da Allah ya bashi a idanuwan mutane, alfarmarsa take. Kuma gwargwadon irin alfarmar tasa, to gwargwadon kuma irin girman nasa da ɗaukakar tasa a cikin zukata.
نعم. وقد قال الله تعالى في صفة عيسى عليه السلام.
Shi jahu, wato asalinsa daga wajahu ne. Jahu, jawaha. Amma asalinsa ba jawaha ba ne, wajaha ne asalinsa. Sai aka yi wato ƙalbi makayi. Aka ɗau fa'insa, aka ɗora ta a mahallin ainin, aka ɗauko ainin, aka komo da ita gurbin fa'in. Daga in za ka auna a tasrifi, ma'aunin jahu shine afala, afala, jawaha, afala. Saboda asalinsa wato wajaha ne. To wajaha shine mai ma'aunin fa'ala. To da aka yi kalbi, to dole wannan kalbin ya bayyana a cikin ma'aunin. Don haka sai ya tashi maimakon wato fa'ala, ma'aunin ya koma afala, wato jawaha. Jawaha. Ita wannan wawun ita ce a farko daga wajen, saboda asalin ma'anar kenan, irin yadda Allah yake sa wa mutane wasu daga ciki sai Allah ya ba su girma.
Wanda ana ido huɗu da su sai girman su ya shiga cikin ran mutum, sai ka girmama su, ba ka da wani abu da za ka yi in kai arba da su sai ka girmama su. Wannan shi ne haƙiƙanin jawo. Wannan shi ya jawo kuma wanda ya sifantu da jahu ba jawihu ake cewa da shi ba, wajihu. Wajihu shi yasa in ka tashi ba za ka ce ai tunda jawaha yake ba ka ce wato kai ishtiqaqi daga jawaha ka ce jawihu, a'a, saboda ai ba akan asali jawaha yake ba, asalin jawahan wajaha. Dan haka wanda ya sifantu da jahu in za ka ishtiqaqin sunansa ba za ka ce jawihu ba, sai dai ka ce wajihu a bisa asali. Kamar wannan ayar, amin, kamar yadda yau a wannan ayar da alƙali zai kawo mana.
وقد قال تعالى في صفة عيسى عليه السلام.
Hakika Ubangiji maɗaukaki ya faɗa cikin bayanin sifar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu.
وجيها في الدنيا والآخرة.
Shi Annabi Isa mutum ne, bawa ne na Allah, annabi ne na Allah, wanda Allah ya ba shi girma a idanuwan mutane. Allah ya ba shi girma tun daga duniya har lahira, wanda duk ya arba da Annabi Isa ba abin da zai illa ya girmama shi, sai ya ji girmansa ya bugi ƙirjinsa. To a duniya kenan, to bare ko a lahira inda girman nasu na haƙiƙa Allah zai daɗa fitowa kowa da kowa shi. Kuma ba Annabi Isa ba, Annabi Musa ma ai haka Allah ya faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Ai shi na Annabi Musa ma ai sanar da aka faɗa ai ya fi na Annabi Isa. Saboda Annabi Isa cewa aka wajihan fid dunya kuma fil akhirah, amma shi Annabi Musa cewa ma aka yi wa kana inda Allah wajiha. Ba zancen duniya aka yi ba, jahun Annabi Musa ba lahira aka ambata ba, Allah da kansa. Allah yana ganin girman Annabi Musa, yana ganin alƙadarin Annabi Musa. Ai ɗan fada ne sosai, yana da fada wajen Ubangiji Annabi Musa. A banza aka cika Alƙur'ani da ambatansa? Kai ka ce wannan al'umma al'umma ce ta Banu Isra'ila. Ai yanda Allah ya ambaci Annabi Musa ko a Taura sai haka. Ina jin yadda aka ambaci Annabi Musa a Alƙur'ani ko a Taura ba a ambaci shi. Wannan yana daga ciki, kuma yana daga ciki irin zazzafar ƙaunar da yake wa Sayyidina Rasulullah. Shi ya daɗa ba shi wannan fada wajen Ubangiji. Shi ya daɗa ba shi wannan matsayin wajen Ubangiji. Yana son manzon Allah. Dukkan annabawa masoya manzon Allah ne. Amma wani ya fi wani. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To ya daɗa fifita su da zazzafar ƙauna ga Sayyidina Rasulullah. Mu koma cikin daren Mi'raji. Mu ga yadda ya dinga yi manzon Allah kamar ya haɗe manzon Allah kar ya rabu da manzon Allah. Yadda ya dinga dabarar ya tarke manzon Allah, ya tarke manzon Allah. Ba mu ji wani annabi da annabawan nan guda bakwai da Sayyidina Rasulullah ya wuce su ba mu ji wanda tare da duk suna ƙaunar ta, duk suna begen, duk suna mararar. Amma ka ga yadda Annabi Musa ya musu fintinkau wajen begen manzon Allah. Bai yadda manzon Allah shi ya zo wuce shi fisha ba, sai da ya sa manzon Allah ya tazariya yana sintiri har sau tara. Da aka bi ya fi su ganin manzon Allah, ya fi su haɗuwa da manzon Allah. Ya ba zai zama mai alfarma a wajen Allah ba? Ya kuma Allah ba zai mai da shi sha ambato a littafin manzon Allah ba? Amin.
لكن آفاته كثيرة.
Sai dai wato matsaloli da laifuffukan shi jahu girman a idon mutane, wanda yake bayuwa zuwa ga samun alfarma a wajensu, to yana da wato matsaloli da yawa, yana da wato tabubbuka masu yawa. Amma
فهو مضر.
To, ina a can baya ya faɗa in Ubangiji bai kula da bawa, ya zama ya kare shi daga waɗannan matsaloli da waɗannan illoli ba.
In bawa bai gamu da kulawa ta Ubangiji da kariya da garkuwa daga Allah ba, to ɗaukaka da girmansa a idon mutane da alfarmar da yake da ita a wajensu abu ne da cikin sauƙi zai iya kai shi ya baro. Daga cikin sauƙi zai cutar da shashin mutane abin da ya danganci makomar lahira ta su.
فلذلك ذمه من ذمه ومدح ضده.
Don haka wanda ya zargi ɗaukakar da girman a zukatan mutane da alfarmar a zukatan mutane, don haka wanda ya zargi haka ya zarge shi saboda irin waɗannan illolin. Daga dai illolin akwai kibru. Allah ba ka girma a wajen bayansa, idanun bayansa, ka zama mai cikakken girma, mai daraja, wanda suke ba wa alfarma. In Allah bai maka rigakafi ba, sai ciwon kibru ya kama ka cikin sauƙi. Haka na in ba ka gamu da taimako daga Ubangiji wa tabaraka ta'ala, cikin sauƙi za ka rabta cikin kwazazzaban ujubu, jiji da kai, inda duk kai ana girmama ka, ana kaddara ka, ana ganin girman ka, kana da alfarma a zukatan mutane, ba abin da za ka nema ba a yi maka ba. Nan da nan wannan sai ya sa ka fasa kai, sai ka dinga jin kanka, ai wane ne, ai wane ne, ai wane ne, ai wane ne. Haka daga cikin illolin, gwargwadon irin girman da kake da shi da ɗaukakar da Allah ya baka a zukatan mutane da idanuwansu, to gwargwadon kuma alfarmar da zai baka a wajensu. To in kana da wannan alfarma a wajen mutane, ita ma akwai haɗari, saboda in ka munana amfani da alfarmar taka, to a nan duniya kana ganin ka gira, to a lahira kuma kamula. Yanzu wanda ya amfani da matsayinsa, girma da ɗaukaka da alfarmar da yake da ita, ya taimako akan zalunci ko ya zalunci wani, me wannan girman da ɗaukaka da alfarmar me suka kai shi gare shi? Sun kai sun baro.
وورد في الشرع مدح الخمول.
Kuma saboda haka ya zama a shar'ance ake yabawa wato rashin shuhura, rashin ɗaukaka. Ka zama a cikin mutane ba kowa ba, ba a bakin kowa ba, wanda ya san ka, ba wanda ya san da kai, ba ruwan kowa da kai. Ta wani ɓangaren shari'a tana yabon haka, shi ne Bahaushe yake cewa wani haɗin da Allah baiwa ne. To kaga shi ma wanda aka hana shi ɗaukakar, aka hana shi girman da alfarma a wajen mutane, kaga shi ma wata baiwar Allah ya masa. Shi ne an kare shi daga a bashi abin da in bai yi sa'a ba, bai wasa ba, zai kai shi yabo.
وذم العلو في الأرض.
To wannan kuma ƙadamin na rashin shahara, na zama a ƙasa can ba wanda ya san da kai, ba mai kallon ka, ba mai saka a lissafi. Wato shi ne a sufaye, akwai sufaye wanda ba kowa ya san da su ba, waɗanda ake kira malamatiyawa, almalamatiya. Wata runduna ce ta bayan Allah daga ahlul lahi, waɗanda ba wanda ya san da su, ba wanda ya san da su, su kuma ba wanda suka san da shi. Wanda ya san su suka san shi shine Allah. Ba su san kowa sai Allah, ba wanda ya san su kuma sai Allah. Da aka kwatankwacin su kamar a cikin mala'iku waɗanda ake kira karubawa. Yadda ka karubawa a cikin mala'iku, to haka malamatiyawa suke a cikin ahlul lahi. Ba ruwansu da kowa sai Allah, ba ruwan kowa da su sai Allah. To karubawa haka suke a cikin mala'iku, to haka malamatiyawa suke a cikin ahlul lahi. Allah ka ba mu albarkaci.
وذم العلو في الأرض.
Da kuma zargin ɗaukaka a bayan ƙasa.
وكان صلى الله عليه وسلم قد رزق من الحكمة والمكانة في القلوب والعظمة.
To a wannan fanni na ɗaukaka da girma a idon mutane da alfarma a cikin zukatansu, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah Jini da ganin girmansa da kuma ganin matsayinsa da mutane suke yi. Allah ya ba shi irin wannan a zukatan mutane.
قبل النبوة عند الجاهلية.
Tun ma kafin annabta, tun a zamanin jahiliya, a haka Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A haka ya taso tun kuma yana ƙarami, haka sai na Rasulullah ya taso. Ai an ce dama juma'a da za ta yi kyau daga Larabawa ake gane ta. Man ashraqat, man aharaqat bidayatuhu ashraqat nihayatu. Shine Bahaushe yake cewa juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. A azanci na Shehu Ibn Ata'illah kuma yake faɗa, man aharaqat bidayatuhu a yaran su na ahlul lahi ashraqat nihayatu. Wanda farkonsa yayi zafi to ƙarshensa zai yi haske. Duk bawan da farkonsa yayi zafi to ƙarshensa zai yi haske. Eh, yayi zafi. Wanda ya ƙona a farkon lamarinsa to zai haskaka a ƙarshen lamarinsa.
وبعد الجاهلية.
A yayin da ka ƙone san ranka, ka ƙone shaiɗaninka, ka ƙone nafsinka. Wa amma ya Allah yake cewa wa nahan nafsa anil hawa. Wa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. A wata ayar kuma qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sallallahu alaihi wasallam.
وبعدها.
Haka na bayan annabta, to ya samu wannan alfarma da wannan girma kafin annabta, to yaya kuma bayan annabta?
وهم يكذبون ويؤذون أصحابه.
A duk sanda muka zo irin wannan gabar nake ba ku wani misali na wata karama ta Aminu Jeshi a irin wannan babu da Allah ya mana ita a Libya. A ma'anin ziyarce-ziyarce da muka je ƙasar Libya tare da malam. An ji wani shago an yi siyayya wata abaya ko na ce alkyabba, tunda tana da wannan ƙoƙuwa. Mai ƙoƙuwa ya ita ce alkyabba ko? To tana da ƙoƙuwa alkyabba. Malam wata alkyabba mai kyau ya siya. Tana da tsada. Ni har na tausaya malam ma kan cewa ina ba da shawarar ma ko a haƙura da siyan nata. Shi kuma malam yana son a masa. To kuma aka ranka sa'a ba fito cikin shiri ba. Da aka ba wa wanda za ka biya. Aka sha ba, aka sha ba, wala malam wala mu ɗan rakiya duk babu abin da za a biya a kyau ba. Da aka sai malam ya nemi mai shagon ya ce to ga wannan ware min ita. In na koma masauki zan turo waɗannan yaran za su kawo maka. Sai ya ɗauko leda kurin sai ya sako sai ya miƙo wa malam. Malam ya ce a'a, ka ajiye. Na ce yara za su zo su biya ka. Ce a'a, ya ce ai ba irin ka ake wa haka.
Subhanallah.
Bai taɓa ganin malam.
Subhanallah.
To a Libya ma ake magana. A shago kurin shiga sai ta yaya ba zai san malam? Bai san waye malam ba. Amma fuskar malam kurin ya kalla. Ya ce ba irin ka ake wa haka ba.
Subhanallah.
Ya ce ai da ganin ka ai ba wasa a tare da kai.
Subhanallah.
Ya ce ga ta nan ka tafi da ita, sanda duk ka samu ka aiko mu.
Subhanallah.
Ba na neman wani lamuni.
Subhanallah.
Kuma tana da tsada. Haka ya ba mu, bai taɓa ganin mu ba, kuma ba ma 'yan ƙasarsa ba. Daga inda muka fita muka bar shagon nan, in ba imani ya mai da mu ba, shikenan in muka ɓace masa ba zai sake ganin mu ba. Amma da ya kalli fuskar malam ɗin sai ya ga wani irin mutum.
Wannan shi ake kira jahu, haƙiƙar jahu kenan, saboda a fuska kake shaida shi. Wanda Allah ya ba shi jahu daga fuska suka ke shaida. Kuma malamin da duk ya jura da wannan. Sau da yawa mutane sai su ta saboda ma'asara an yi zamani guda, to da haka an rena shi, amma baya renuwa fuska da fuska. A bayan idan a yi gulmarsa, a yi sakin harshe, a faɗi duk abin da za a faɗa, amma ba na ganin sa zubewa za a yi. Wani bawan Allah babba ne a garin da suna ma kama sunansa na yi dan shi ne ya faɗa mana, ko ba a keɓe ya faɗa ba a cikin taro. Profesa Ibrahim Ayaki. Allah ya ƙara masa lafiya. Shi yake hakaitawa a wani taro da aka gayyato shi, ya zo yake faɗan irin wannan baiwar da Allah ya bayar. Ya ce saboda irin roƙo na ‘yan boko, boko, ya ce yana kan gane bokonsa a da. Sun taɓa haɗuwa wata ran sai hira ta faɗo kan malam, ya ce suka faɗi da irin abin da suke so. Su faɗa yana ta faɗar shi irin abin da in ya haɗu da malam irin tsagerancin da zai yi. Ya ce rufe bakinsu ke da wuya sai Allah ya kawo malam ɗin. Ya ce gaba ɗayan majalisar sai aka tashi, sai muka tashi. Muka tafi, ya ce ban san sanda na zube gaban malamin ba. Ina gaishe shi ba. Ya ce muna zubewa ƙasa, shi kuma yana fara'a, yana murmushi, yana ƙoƙarin mu tashi, mu tashi, mu tashi, kar mu zube a ƙasa. A wani taro da aka yi na ga ina jin wani ƙaddamar da wani ba'alin littattafai ne na malam ko sa wani foundation na wani aiki daga aikace-aikacen alkhairi na Aminu Jeji. A wannan ne ya zo yake mana wannan jawabi. To wannan shi ake kira jawo. Da haka kuma kaga a irin baiwar da Allah ya malam inda duk ya tunkara ba inda zai je ba abin da malam zai nema ba a yi masa ba muddin aka ga tsarin abin da ko da ba za a yi masa shi ba a bayan idanunsa in ya zo aka yi arba da shi sai an yi. To jahu ke. Amin. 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 Shi kenan? To. أمانا من سؤالي يا حبيبي وحاتمي أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شطا. اللهم بالله جامعا وجامعة بتار الأولياء العلماء.